Masu kallo da saurare, wannan sashi na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai hadda masu nakasa ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. A yau sashin namu ya yi tattaki ne zuwa wurin wata baiwan Allah, 'yan budurwa wanda ta shahara ɓangaren girke-girke, inda har take koyar da 'yan mata yadda za su koyi girke-girke domin su dogaro da kansu. To kai tsaye bari mu je ga 'yan budurwa ku ji shin me da me take yi gare ku. To a za mu so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Usaina Sa'id Ahmad, ana ce mu Usi Concept.
Malama Usaina, a yau sashen Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye gashi ya dira a gidanki inda muka ga sai faman girke-girke kike yi. Me za ki iya faɗa ma masu kallo da saurare game da wannan girke-girke da ke?
Wannan girke-girke yana da matuƙan amfani musamman gare mu mu mata, matan aure da 'yan mata duka. Ya kamata ko da baka riƙe shi a matsayin sana'a ba, za ka iya yin ma mijinka, saboda halin da muke ciki yanzu, mazajen yanzu sun fi son matan gaskiya da suka iya girke-girke. Bai ma tsaya a girke-girke ba, ya danganta, akwai irin su snacks da ake yi haka, za ka ga wani namijin sai ya je an fita waje an je an siyo. To gaskiya ba kowane namiji ba ne yake son ya je ya siya abin siyarwa ya ci. To in kin iya, kin ga kin huta da kuɗin mai gidanki da kanki ma kin huta, ya je ya dinga siyo miki abin waje yana kawo miki cikin gida. To shine babban dalilin da yasa na buɗe wannan kamfanin nawa na Usi Concept.
Kina nufin kin mai da wannan tsari na girke-girke a matsayin sana'a?
Gaskiya na ɗauke shi a matsayin sana'a, amma lokacin da na koya ni kaina ba wai na koye shi a matsayin sana'a ba ne. Kawai dai rayuwa ne da ya zo sai na ce to why not in mai da shi a matsayin sana'a, tunda dai na ga wurin da na je na koya su ma ɗin kamar ni a haka suka fara, da yake ba mu labarin yadda shi ma ya fara, daga hakan ya fara har ya zo ya zama wani abu, yanzu aka san shi ma a Najeriya gaba ɗaya.
To amma a matsayin ki na 'yar budurwa, me ya jawo hankalinki a matsayin ki ga kin wato rungumi sana'a don ki dogara da kanki?
Gaskiya abin da ya sa na runguma sana'a, saboda ni gaskiya ina takaicin in zo in tambaya abu a gida ko ina in zo in ce wai a bani kaza zan yi kaza. To gaskiya wannan abin yana ƙona min rai, na fi so in ga ina yin komai da kaina. Kuma na fara wannan sana'a ne ba don komai ba saboda ina so in taimaka 'yan uwana da kowa da kowa, al'ummar musulmai. Abin da ya sa gaskiya na fara wannan sana'an kenan.
Aka kika koya?
Ma yanda ma na koya abubuwan, kawai na ɗauke shi kamar irin wasa, irin abin da ake zuwa irin a layi ana faɗa a rediyo, ana cewa za a yi training kaza na sati kaza a gidan rediyo ana faɗa. To kwata-kwata lokacin da na ansa form ɗin ma 500 ne na ansa form ɗin ma. Muna ganin kamar ma ba wani abin arziki za a koya mana ba, so saboda yanayin kuɗin yadda suka faɗe shi.
Yanzu kin kai shekara nawa da koyon ki wannan sana'a naki na girke-girke?
Kimanin shekara 3 kenan yanzu.
To gashi yanzu na ganki a gida kike yi koko kin buɗe wani ɗan wuri ne da zuwa kike koyar da sana'an, koko dai ya abin?
Ina yi a cikin gida ne gaskiya.
Ke ki samu waɗanda suke zuwa su koya?
Da yake na sa bana a ƙofar gidanmu haka, mutane in suka zo wucewa wasu suna gani, daga sun gani haka sai su shigo gida su yi magana, su ce suna son kaza ko kuma suna so a musu kaza ko kuma suna so su koya kaza, sai in ce musu to shikenan, sai in faɗa musu yadda abin yake tafiya.
Malama Usaina, me da me kike yi ne gaba ɗaya?
Ina yin wedding cake, birthday cake, ina yin cupcake irin na rabawa da sallah ɗin nan ko kuma me, ina yin cincin, samosa, spring roll da dai duk sauransu da meat pie, duka dai sauran abubuwan, da kuma girkin abincin biki haka kamar wanda suke ba da odan abinci haka, to duk muna yi.
Yanzu idan Salisu Gwagwada ko Abakar Eladan ɗayansu yana so ya turo matan shi don a koya mata irin wannan, wasu matakai ya kamata a bi?
To gaskiya matakan da za su bi shine za su iya samun namban wayata, zan faɗa musu, ko kuma zan ba da address ɗin gidanmu da inda location ɗin dai wurin da za a iya zuwa direct a same ni.
A yanzu akwai kamar mutum nawa waɗanda kika koyar wannan sana'a na wato bakery?
Gaskiya kimanin mutane 10 kenan wanda suka zo suka koya.
10 nan kina nufin su ma sun iya har sun je sun buɗe nasu?
Sosai, a gaskiya ba su buɗe ba. Ɗaya ma aure za ta yi ta zo ta koya saboda yanayin rayuwan yadda mazaje suka zama yanzu. Ta zo ta koya kuma yanzu tana gidan mijinta suna zaman lafiya. To duka dai babu wanda ya buɗe shi gaskiya a matsayin sana'a, amma dai ina fatan haka gare su.
Malama Usaina, wasu ƙalubale kika fi fuskanta daga lokacin da kika koyi wannan sana'ar zuwa yanzu daga shi kina koyarwa a cikin gida?
Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta shine wani in ya kawo maka aikin, saboda yana gani na kaman ko yarinya ne ko kuma a cikin gida Ba zan iya ba, haka suke ɗaukan kaman ba za ta iya ba, kawai dai a bari dai mu gwada ta mu gani, amma ni dai na san ba zan samu abin da nake so daga wurinta ba. To bayan sun yi sun gani, sai kuma ka ga daga nan su da kansu suna kawo customers ɗin ma da za a musu suma bayan sun ga abin da nake yi.
A yanzu na hango ga kayan abinci nan, su wane ne, da nama da wasu markaɗaɗɗen nama. Me za ki iya faɗa mana game da wayannan abubuwan da na ga kin haɗa?
Wannan kayan dai da muka haɗa, kayayyakin da za mu yi samosa da shi ne tare da student ɗina.
Yaya, da me da me kika haɗa kafin a yi shi wannan samosa?
Samosa, in mutum zai yi samosa yana buƙatan fulawa, kamar wannan gashi fulawa ɗinmu ne, mun tankaɗe shi already. Wannan kuma shine niƙaƙƙen nama ne. Wannan albasa, wannan man gyaɗa, wannan curry ne da thyme, wannan Maggi dai, different type of Maggi, wannan salt, wannan green pepper da red pepper. To wannan kuma bowl ɗin da zan kwaɓa samosa ɗina a ciki kenan.
Bayan kin yi wannan samosan, akan fita da shi a siyar ne ko yaya abin yake?
Gaskiya ba a fita da shi ana sayarwa, sai dai ina yin kamar na biki in ana yi haka. Har yanzu dai ban samu irin wanda zan dinga ba mawa ana siyar min a haka ba. To amma dai in mutum za su yi biki sukan kawo in musu pieces 100 haka, 50 zuwa sama duka.
Yanzu wani alfanu kika samu da wannan sana'a naki wanda kina alfahari da shi?
Gaskiya amfanin da na samu yana da yawa sosai, saboda yanzu haka yanayin da ake ciki a gida bana irin wai kamar da da na saba in ta tambayan ƙawata za ta yi aure ko kuma zan siya kaza ko kuma a makaranta an ce mu kawo kaza. Gaskiya yanzu duk bana tambaya, sai dai kawai a ga na yi shi dan karan kaina. Ba wai ina tambaya kamar da yanda na saba. Kuma in zan tambaya din, ni kaina a jikina bana jin daɗin tambayan da nake yi. To amma yanzu da nake yin sana'a na, hankali kwance nake yin abubuwa ta. Gaskiya ba ƙaramin amfana na samu da sana'a nan, har ma ina taimaka ma 'yan uwana.
Kina ganin yanzu idan kika yi aure za ki iya ɗan taimaka ma mijinki da wannan sana'a?
Gaskiya kam ina ganin haka, zan iya taimakon shi ta kowane ɓangare in dai har ya buƙaci haka.
A matsayinki na 'yar budurwa, akwai kira da za ki yi ma wato irinki 'yan mata da a daina biye wa samari, a dawo a rungumi sana'a domin a dogara da kai?
Gaskiya akwai kira ta musamman da zan ma 'yan uwana mata kamana da wanda ma ba su kai ni ba da wanda ma suka fi ni din duka, da su zo su runguma sana'a saboda su taimaki kansu, ba ma kansu kaɗai ba, za su iya taimakon iyayensu. Ko da iyayenka suna da ƙarfi, ba wai shi yasa shi zai hana ka ka tashi kai ma ka nema na kanka ba, ka dogara da nasu. To wannan duk abu ba mai kyau ba ne. Ya kamata gaskiya mu tashi, ba wai dole sai irin wannan sana'an da nake yi ba, akwai sana'o'in hannu da yawa, akwai su ɗinki, kamar wurin da na koya suna koyar da kwalliya da sauransu, suna yin irin pillows ɗin nan da kuma making ɗin ɗan kunni dai haka. Duka dai sana'o'i suna da yawa gaskiya wanda ya kamata mu yan uwa mata, yan mata da zawarawa da matan aure da kowa da kowa ya tashi ya koyi sana'a saboda ya dogara da kanshi, ya taimaka ma yan uwa. Na gode sosai, na gode ma DITV Alheri Radio, Allah saka da alkhairi.
Ita kuma Amina Haruna ɗaya ce daga cikin wacce ta koyi sana'an girke-girken, ta mana ƙarin bayani game da farin cikinta game da wannan sana'ar tasu. To Malama Amina, na ga kina nan inda ake koyar da wato samosa. Ke me da me kike koya a nan wurin?
Na koya puff-puff, donut, cincin da samosa.
To me ja hankalinki, ga ki ƴar ƙanƙanuwan budurwa amma kin mai da hankali wurin koyon sana'a domin ki dogara da kanki?
Saboda most of mutane yanzu business ba sa dogara da government work, sun fi dogara da business work, saboda shine ake samu yanzu ana manage.
To me burin ki game da wannan sana'a?
Ina son nima in zama kamar yadda ogana ta zama.
Ta masu kallo da saurare, kun ji da muka zanta da 'yar budurwa inda ta nuna muku jajircewanta game da wannan sana'a na tana girke-girke domin ta dogara da kanta. Da fatan sauran 'yan mata za ku yi koyi da wannan baiwan Allah, kuma ku rungumi sana'a domin ku dogara da kanku. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.